Ali Nuhu, fitaccen jarumin fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Sarki Ali Nuhu, ya dage da kashe wa ɗansa maƙudan kuɗaɗe don ganin ya zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa a duniya, wanda a yanzu haka ya tura shi ƙasar Ingila don ci gaba da koyon ƙwallon ƙafa. Salamu alaikum, ku danna mana subscribing da liking da share. Ahmad Ali Nuhu, wato ɗa ga Ali Nuhu, ya tun yana ƙaramin shi ne mahaifinsa ya zaɓa masa wannan sana'a ta ƙwallon ƙafa a maimakon harkar fina-finai da mahaifinsa yake yi. Ya dage ƙwarai da gaske ganin cewa ya zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa a duniya. A yanzu haka ma yana can ƙasar London domin ci gaba da taka ledarsa. Mutane ba za su yi mamaki ba ganin yadda Ali Nuhu yake aboki ga fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan na Super Eagles, wato Ahmad Musa, shi ne ya haɗa shi da ɗansa domin ci gaba da koya mashi ƙwallon ƙafa. To abin mamaki a nan shi ne yadda Ali Nuhu ya shahara a fim kuma ya sa baya son ɗan nashi ya gaje shi a fim. To wannan ne yake kai kawo a zukatan mutane, ko me yasa baya son gadarsa a fim? Ra'ayoyin mutane da dama suna kai kawo a cikin social media kan yadda suke ganin Ali Nuhu yana ganin cewa an fi samun kuɗi ne a bal saɓanin fim. Wasu kuwa gani suke yi cewa a'a, ya zaɓi bal ne saboda fim ba abu ne wanda yake abin tarbiyya ba, shi yasa ya zaɓi ƙwallon ƙafa. Wannan dai ra'ayi na al'umma ne, ba na Arewa Light ba ne. Subscribe, liking and share. Mun gode.